الخوارج لا يتمسكون بالسنة إلا بما فسر مجملها دون ما خالف ظاهر القرآن عندهم، فلا يرجمون الزاني ولا يرون للسرقة نصابا، وحينئذ فقد يقولون ليس في القرآن قتل المرتد، فقد يكون المرتد عندهم نوعين. وأقوال الخوارج إنما عرفناها من نقل الناس عنهم، لم نقف لهم على كتاب مصنف كما وقفنا على كتب المعتزلة والرافضة والزيدية والكرامية والأشعرية والسالمية وأهل المذاهب الأربعة والظاهرية ومذهب أهل الحديث والفلاسفة والصوفية ونحو هؤلاء. وقد بسط الكلام على تفصيل القول في أقوال هؤلاء في غير هذا الموضع. وإن الناس في ترتيب أهل الأهواء على أقسام، منهم من يرتبهم على زمان حدوثهم فيبدأ بالخوارج، ومنهم من يرتبهم بحسب خفة أمرهم وغلظه فيبدأ بالمرجئة ويختم بالجهمية، كما فعله كثير من أصحاب أحمد رضي الله عنه كعبد الله بنه ونهوه، وكالخلال وأبي عبد الله بن بطة وأمثالهما، وأبي الفرج المقدسي. وكلا الطائفتين تختم بالجهمية لأنهم أغلظ البدع. وكالبخاري في صحيحه فإنه بدأ بكتاب الإيمان والرد على المرجئة، وختمه بكتاب التوحيد والرد على الزنادقة والجهمية. ولما صنف الكتاب في الكلام صاروا يقدمون التوحيد والصفات، فيكون الكلام أولا مع الجهمية. وكذلك رتب أبو القاسم الطبري كتابه في أصول السنة، والبيهقي أفرد لكل صنف مصنفا، فله مصنف في الصفات، ومصنف في القدر، ومصنف في شعب الإيمان، ومصنف في دلائل النبوة، ومصنف في البعث والنشور. وبسط هذه الأمور له موضع آخر. والمقصود هنا.
يا
نعم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin al-Imam Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 20 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 6 miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar Shaykhul Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 74 a cikin wannan littafi, wanda a cikin wannan littafi Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ɗauko gina littafinsa akan bayanin faruwar bid'o'i a tarihin musulunci da kuma matakin kowace bid'a da irin abubuwan da kowace bid'a ta zanto tana ƙunshe da su na bid'o'i. To mala yana magana akan al-iman, imani a wajen khawarij da mu'tazila. Imani a wajen khawarij da mu'tazila. Al-khawarij waɗanda suke ganin cewa da zarar mutum ya aikata wani abu, wato wani abu na kaba'ira, wani babban laifi, suna ganin cewa ya kafirta. Su mu'tazila suna ganin cewa ba za a kirawo shi mumini ba, kuma za a kirawo shi kafiri ba, Amma dai yana nan tsaka-tsaki. Sannan aka je lahira, da Khawarij da Mu'tazila duk suka haɗu akan hukunci ɗaya ga shi wannan da ya aikata kabira, suka ce zai shiga wuta kuma zai dawoma a ciki. Saboda me suke ganin cewa imani yana gushewa ta hanyar aikata laifi? So saboda su a gurin su imani wani abu ne dunkulalle, curalle, abu guda ɗaya mulmulalle, baya karɓar karkasuwa, ba zai karkasu ba, la ya taba'at ko la ya tajazza, ko dai ya zanto mutum yana da imani ko bai da imani, amma ba za a ce imaninsa ya ƙaru ko ya ragu ba. Saɓanin Ahlus sunna, wanda su suna ganin cewa imani yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa da ƙaruwar kyawawan ayyuka, yana raguwa da laifuffuka. Dan mutum ya aikata wani abu na laifi wanda ba kafirci ba, to ba zai zama kafiri ba, sai dai a ce imaninsa ya ragu gwargwadon laifin da ya aikata. Saboda haka in ya aikata kyawawan ayyuka, to imaninsa zai hauhawa, in ya aikata laifuka kuma imaninsa zai riƙa yin ƙasa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu shu'batu, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Imani kaso 60 da in kai ne, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi kololuwar imani kalmar shahada, kalmar la ilaha illallah. Sannan mafi kankanta wato shine kaga wani abin da zai cutar da ɗan uwanka akan hanya ka kawar da shi. Saboda haka kaga tsakankanin ƙololuwa da mafi ƙasa akwai kuma matakai masu yawa. Saboda haka dan mutum ya aikata kabira, matuƙar ba ya halatta aikata laifin ba, in ya ce ya aikata wannan abin halal ne mutum ya aikata, to wannan ya da yayi, amma ba wai saboda ya aikata ba. To shine ya ce wal khawarij la yatamassakuna min as-sunnati illa bima fassara mujmalaha duna ma khalafa zahir al-Qur'ani indahum. Khawarij ba sa riko da sunna, wato hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai hadisan da suka zo suka fassara abubuwan da suka zo a dunkule a cikin shari'a. Saboda haka kaga su kansu khawarij ba su ƙaryata duka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sun yarda da wasu, ba su yarda da wasu ba. Sun yarda duk wani hadisi da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake ɗauke da abin da Annabi sallallahu abin da Allah subhanahu wataala ya zo da shi, ya ambace shi a Alqur'ani, ko kuma wani abin da ya zo a cikin Alqur'ani mujmal, wato a dunkule ba a yi fashin bakinsa ba, kamar a ce a yi sallah, a yi azumi, a yi zakka, a yi hajji, a yi umara, duka wannan Alqur'ani a dunkule ya zo. To sun yarda duk da hadisan da suka yi fashin baki akan wannan ayoyi, su ƙaryata su ba. Su abin da suka ƙaryata shine abin da suke ganin cewa zahirinsa a wajensu ya saba Alƙur'ani. Kamar me? Yace fala yarjumuna zani wala yarawna lis-sariqati nisaban. Ba su yadda su jefe mazinaci ba, wato shari'ar rajmu wadda ta zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna mutawatira, ba su yadda da ita ba. Dan sun ce Alqur'ani abin da ya ce kawai azzani waz-zaniyatu, azzaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, azzaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Alqur'ani cewa yayi mazinaciya da mazinaci ku yi ma kowane ɗaya daga cikin su bulala 100. Suka ce to wannan shine abin da su suka gani a Alqur'ani. Amma da hadisan da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa waɗanda suke nuna hukuncin mazinacin da ya taɓa aure ko yake da aure, ko mazinaciyar da taɓa aure ko take da aure, in aka kama su da laifin zina ta hanyar ikirari, wato su yi ikirari da kansu cewa sun yi zina, ko ta hanyar shaidu huɗu waɗanda za su shaida cewa sun gansu dumu-dumu a cikin wannan laifi, ko ta hanyar macen da ba a santa da aure ba, ba matar aure ba, ba kuyangar wani ba, aka same ta da ciki. Waɗannan su ne hanyoyin da ake tabbatar da zina. To in ɗaya daga cikin waɗannan suka tabbata, za a yi mutum rashin. To su ba su yadda ba.
Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa yarda, yake cewa Sayyidina Umar wata rana akan minbari yana cewa inna Allah ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama wa anzala alaihi alkitaba fa kana mimma anzala Allah ayatul rajm. Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzansa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya saukar masa da alqur'ani. Daga cikin abin da ya saukar masa akwai ayatul rajm. Faqara'naha wa aqalnaha. Sayyidina Umar ya ce mun karanta ayar kuma mun fahimce ta. Falidha rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa rajamna ba'dahu. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jefe waɗanda suka yi ikrari da zina. Mu ma kuma muka jefe waɗanda aka same su da wannan laifin. Sayyidina Umar ya ce fa akhsha in tala bin nasi zamanun an yaqula qa'ilun wallahi ma najidu ayatan rajm fi kitabillah fayadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah. Sayyidina Umar ya ce ina jin tsoron tafiya ta yi tafiya a waye gari wasu mutane ko wani ya riƙa buɗe baki ya ce wallahi mu ba mu ga ayar da take bayanin jefe mazinaci a cikin littafin Allah ba. Sai na Umar ce fa yadillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, sai su bace ta hanyar barin farillar da Allah ya saukar da ita. Saboda haka malamai suka ce ayatul rajm tana daga cikin ayoyin da aka saukar, sai dai an shafe tilawarta amma hukuncinta yana nan. An shafe tilawarta amma an bar hukuncinta. Yana daga cikin misalin da malamai suke bayarwa. To yana daga cikin shubhar khawarij waɗanda suka yi inkarin, in banda khawarij a tarihin musulunci babu wata ƙungiya da take danganta kanta da musulmi da ta yi inkarin rashin, domin wani abu ne da ya zo ta hanyar tawaturi. In banda khawarij, su ma khawarij ɗin ba dukansu ba, wasu kaɗan daga cikinsu kamar al'azariqa mabiya Nafi ibn al-Azraq su suka yi inkarin wannan, amma sauran khawarij ɗin da ba su ba su sun yarda da cewa akwai rajim. Don haka wani abu ne wanda a tarihin musulunci in ba waɗannan 'yan tsiraru ba, waɗanda daman kuma sun kauce wa hanyar ma'aiki tintini sallallahu alaihi wasallama. Tintini annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin su, kuma har aka zo lokacin da sahabbai suka yaƙe su. To in banda su ba a samu a cikin wata ƙungiya da take dangantuwa zuwa ga musulunci da ta inkarin rashin ba. Sai a baya-baya lokacin da zamananci ya yi wa wasu mutane kakatutu a kwakwalwarsu, suke ganin cewa duk wani abin da wato mutanen yamma ba su yarda da shi ba ko ba su amince da shi ba, to ya kamata a kawar da shi daga shari'a. Saboda haka ko dai a kawar da shi ko a sake masa fassara ta yadda zai dace da tunanin mutanen yamma. Su ne suka fito suna inkarin wannan ƙuba ta rajim. Daga cikin irin shubuharsu shine faɗar Allah subhanahu wata'ala game da bayi mata idan suka yi zina. Allah ce fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al'azab. Fa in ataina bi fahishatin, idan wata baiwa ta aikata wani abu na alfasha, ta ce zina, fa alaihinna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al'azab. To rabin abin da yake kan mata ‘ya'ya na azaba ya tabbata a kansu. Suka ce to kaga idan ya zanto mace wacce take ‘ya idan ta yi zina tana da aure, to ai jefe ta za a yi. To kuma an ce wannan a yi mata rabi, to za a yi zama an yi jifa rabi, an jefe mutum amma rabi da rabi. Suka ce kaga al-rajmu la yunassaf, ba a yi masa rabi. To wanda yake nuna cewa a azabar ko kuma ƙubar da ake wa mazinaci babu jefewa a ciki, tunda a nan an ce a yi musu rabin abin da za a yi wa mata idan suka yi zina. To abin da ya jawo suka yi ma wannan ayar wato gurguwar fahimta shine kalmar al-muhsanat da ta zo a cikin ayar. Al-muhsanat tana zuwa da ma'anar mata masu aure. Al-muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Aga al-muhsanati ana nufin al-mutazawwijat, matan da suke na aure ne, ba za ku mutum ba zai sake auren matar aure ba. Allah yana faɗar waɗanda ya haramta wa mutum ya aure su. Daga ciki ya ce wal muhsanatu minan nisa.
Da matar da take tana da aure, to babu maganar kuma wani ya nemi aurenta a sake ɗaura masa aure. To suka ce to almuhsanatu a nan ana nufin mata, to nan mata masu aure, to nan kuma gashi an ce fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab. To kaga sai suka fassara almuhsanat a cikin ita wannan ayar da abin da aka fassara almuhsanat a waccan ayar da ta gabace ta. Suka ce a nan ana nufin a yi musu rabin abin da ake yi wa matar aure in ta yi zina na azaba. Su ce to za a raba rajinmu gida biyu, ba zai rabu ba, ko dai a jefe ta har mutuwa ko a ƙyale ta. To kaga a nan kuskuren fahimtar kalmar muhsanat suka yi. Kalmar muhsanat tana zuwa da wannan ma'anar, tana kuma zuwa da ma'anar alhara'ir, wato ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba, ‘ya'ya mata waɗanda ba bayi ba. Ita kanta ayar a farkonta abin da Allah ya nuna kenan. Ce faman lam yastati minkum qawlan an yankiha almuhsanati almu'minati famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Kaga Allah ya ce faman lam yastati minkum qawlan an yankiha almuhsanati. Ana nufin matan aure, ana nufin ƴaƴa mata waɗanda ba bayi ba, wanda ba shi da kuɗin da zai iya auren ƴaƴa waɗanda ba bayi ba, to shikenan sai ya auri wacce take baiwa ce. To kaga almuhsanat a cikin ayar ya zo a farkon ayar da ma'anar alhara'ir. Faman lam yastati minkum qawlan an yankiha almuhsanat almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Allahu a'lam bi imanikum ba'dukum min ba'd. Lati fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna fariida. To sannan idan muka duba za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ƙaidi wanda yake nuna cewa ita mace baiwa da wacce take da aure da wacce ba ta da aure duk hukuncin ta yi zina ɗaya ne, shine nisfu ma alal muhsanat. Shi yasa sai Allah ya ƙara ƙaidi ya ce fa idza uhsinna, fa idza uhsinna, idan sun yi aure, fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'adab. Kaga sai Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ƙaidin ihsani, shine idan suka yi aure, dan gudun kada a ɗauka cewa hukuncin baiwar da ta yi aure yayin da aka same ta da zina zai sha bamban da wacce ba ta yi aure ba. Allah ya nuna maka duk hukuncin ɗaya ne, shine nisfu ma 'ala al-muhsanati ay ma 'ala al-hara'iri min al-azab. Wannan daga cikin shubuhar da suka yi amfani da ita wajen ƙaryata abin nan din. Sannan hukuba ta rajmu ba wai a wannan al'ummar kawai aka taɓa samun ta ba. Kusan Alƙur'ani ya nuna cewa ɗabi'a ce ta gudana a cikin al'ummu da dama, akan sukan yi wa masu laifi irin wannan uƙubar. Annabi tana annabi Nuhu suna cewa qalu ya Nuhu la illam tantahi la takunanna min al-marjumin. Ce ya Nuhu, in dai baka hanu ba, la takunanna min al-marjumin, lalle zaka tabbata cikin waɗanda za a jefe. Kaga min al-marjumin ya nuna cewa ba mutum, wato sun saba yin wannan uƙubar. Kisar Annabi Ibrahim da lokacin da mahaifinsa yake cewa qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ce idan baka hanu ba, idan baka ƙyale ni ba, lalle zan jefe ka, don haka ka bace min da gani. To kaga ya ce la arjumannaka. To haka nan ya ta ɗauke ko? Aha. Haka nan a kissar Annabi Musa alaihi salam yana cewa inni udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun. Ina neman tsari wato Ubangiji na da Ubangijinku kada ku jefe ni. Haka na kissar Annabi Shu'aib suna cewa laula rahatuka larajamnaka wama anta alaina bi aziz. Ba dan jama'arka ba, ba dan jama'arka ba da mun jefe ka. Haka nan kissar mutanen nan a manzannin nan guda uku na lokacin Annabi Isa alayhi salam da aka aika su zuwa ga wata alƙarya Antakiya, lokacin da mutanen su suke cewa da illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. In dai ba ku daina ba, to lalle za mu jefe ku, kuma wata azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga wajenmu. Saboda haka kaga ya nuna cewa wato Ubar rajmu wani abu ne wanda an daɗe da sanin shi a tarihin ɗan adam, tarihin bashariya. Saboda haka ba wai musulunci ne kaɗai ya zo da wannan ba. To don haka shi musulunci yana zuwa da uquba gwargwadon girman laifi, gwargwadon yadda laifi yake da girma, yake da mummunan tasiri a cikin al'umma, to yakan zo da uquba da za ta dace da irin wannan laifi. Idan muka duba za mu ga cewa zina a cikin al'umma tana da mummunan tasiri, domin laifi ne da ba zai taƙaita akan wanda ya yi shi shi kaɗai ba. Zai shafe shi, zai shafi wanda aka yi da shi, zai shafi ‘ya'ya, zai shafi jikoki, zai shafi iyaye, dangi, duk wani wanda yake da alaƙa da wanda abin ya shafa, sai wannan abu ya shafe shi, sai ya yi masa illa ko ta kusa ko ta nesa, kuma zai kawo rikirkicewar nasaba. Da ya zanto an bar abin a haka ana rayuwa kamar dabba, to za a zo a rasa wannan waye ubansa, wannan wane da ubansa. Sai wanda aka gani kamar a tsaga kara shine za a ce eh lalle wannan ubansa ne, saboda ai da yadda ya ɗauko kamanninsa. To kaga nasaba za ta rikirkice. Wannan maganar maharamiya da ake cewa wani ba zai auri ‘yar uwarsa ba ko zai auri wanda take da dangantaka da shi ta fuska kaza ba, duk zai rikici cikin al'umma. Duk ba za a gane ba idan aka bari harkar zina ta yawaita, mutum zai iya zuwa auri ‘yar cikin sama bai san cewa shine ubanta ba. To sannan harkar gado ita ma duk za ta rikirkice, wasu za su ci gadon wanda ba nasu ba, wani za a ci gadon shi ba tare ba bisa haƙƙi ba. To in ka duba za ka ga silsila, wato abin zai yi ta tafiya, barnar za ta yi ta yaɗuwa. Sun haka sai musulunci ya sanya doka wacce ke mai tsauri domin a sanya wa abin haddi, domin ya zama na an dakatar da yaduwar abin. Rashin wannan shi yake sa abin zai ta fantsama, kamar yadda yanzu muke gani, saboda rashin tsaye da dokar Allah an kasa shawo kan abin, har ma ta kai an ma yi legalizing din abin. Ana wasu gurare za a ba mutum, za a ba matan banza lasisi ma, ana karɓar haraji a hannunsu. To shi yasa musulunci yakan sa abin da zai kawo ƙarshen, wato zai kawo. Sannan muka duba za mu ga uƙubar zina, musamman a kama mai laifin zina. Yawanci waɗanda aka jefe su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kama su aka yi da laifin ba, sai dai zo su yi ikirari su faɗa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sun yi. Annabi ma ya ta nema musu wata ƙofar da za su janye ikirarin su har sai ya tabbata cewa su dai kawai suna son a tsarkake su, sannan a yi musu haddi. Amma ba wani ne aka kama shi dumu-dumu ba. To duk wanda kuma har za a kama shi dumu-dumu da shaidu huɗu, to wannan ya ci a yi masa duk wace irin, kowace irin uquba, domin ya kai matuƙa ga rashin kunya ta yadda ma zai iya tsayawa bainar jama'a, ta yadda har za a samu shaidun nan huɗu tabbata a kansa. To wannan in an masa irin wannan uquba, babu shakka ta dace da shi. To saboda haka khawarij suna inkarin wannan. Sannan wala yarawna lis-sariqati nisaban, suna ganin sata ba ta da nisabi. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci hukuncin wanda ya sata, was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Allah ya ce barawo da barauniya ku yanke hannayensu sakamakon abin da suka tafka na laifi. Wannan sakamako ne daga Allah subhanahu wata'ala, sannan Allah mabuwayi ne mai hikima. To suka ce wannan ayar ta yi umarni ne kawai da a yanke hannun ɓarawo ko ɓarauniya, amma bata ce ga gwargwadon abin da in sai ya sace shi sannan a yanke masa hannu ba. Suka ce ayar bata faɗi wani gwargwado na abin da za a yanke mutum hannu saboda satarsa ba. Don haka duk kowace irin sata kaɗan ko mai yawa za a yanke mutum hannu. Saboda haka su a wajensu da wanda zai saci miliyoyi da wanda zai saci 'yan kwabbai, to duk hukuncinsu ɗaya shine a yanke hannunsu. Su a wajensu babu bambanci, tunda Allah kawai cewa yi sata, ka sata to kawai hukuncinsa kenan. Tare da cewa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake ci hadisin Aisha, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci ana yanke hannu ne daga mutumin hannun wanda ya saci rubu'u dinari fasa'ida, sama wato rubu'in dinari da abin da ya sama, ko kuma salasatu darahim shine thamanul miliyan. Ana sayin wato abin nan a Garkuwa da ake amfani da ita wajen yaƙi ana sayanta da dirhami 3, shine rubu'u dinar ɗin. Wanda ya saci abin da yake gwargwadon rubu'u dinar shine annabi ya ce a yanke masa hannu. Kaga wanda ya saci ƙasa da haka to bai cancanci a yanke masa hannu ba, sai dai a masa ta'zir, wato a yi masa horo gwargwadon yadda alƙali ya ga ya kamata ya hora shi. Bulala zai masa, a tsare shi zai yi, mai zai masa, tara zai ci shi. Almuhim dai an bar wa alƙali damar ya masa ta'ziri, wannan ƙofar sa a buɗe take. Amma ba za a yanke hannunsa ba matuƙar abin da ya kai bai kai wannan kima ba. A yanzu a lissafin gwal rubu dinar yana kai wajen 180,000 da wani abu, 187 da wani abu a lissafin gwal. Saka wanda ya saci wannan to shine za kai ga yanke hannunsa. Amma wanda ya saci ƙasa da wannan to sai dai a kama shi a yi masa horon da ake ganin ya dace a yi masa, amma ba yanke hannu ba. To a gurin khawarij su ba su yarda da wannan ba, don suna ganin ya saba alkur'ani, tunda an kama mutum ya saci naira 10 ko naira 20 aka yanke masa hannu, to an saba wa alkur'ani, don alkur'ani ya ce a yanke hannunsa. Saboda haka da wanda zai saci miliyan 1 da wanda zai saci asuwakinka hukuncinsu ɗaya. Saboda haka suka ƙi yarda da wannan, ba su yarda da nisabi ba. To sannan aka zo wajen ina za a yanke, tunda alkur'ani cewa faqta'u aydiyahuma, al-yadu yana fara da kai dan yatsa har zuwa kafada, sunan shi al-yad. Al-yad yana farawa daga yatsa har zuwa kafada. Kaje ka duba duk littafin ma'ajim, duba littafin ma'anil qurra, abin da ma'anil qur'ani wa irabuhu na Zajjaj, za ka ga inda yake maganar ma'anar yad, ayar alwala. Al-yad yana fara daga nan har zuwa kafada. To Allah subhanahu wata'ala da ya ce faqta'u aydiyahuma, a gurin khawarij da waɗanda suke ganin takaituwa akan lafazin alqur'ani ba tare da komawa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, za su ce a kundume masa hannunsa tun daga kafada, a sauke masa hannunsa tun daga kafada, tunda hannu aka ce. Amma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nuna cewa daga nan ne, wato daga tsintsiyar hannu, iya tsintsiyar hannu ake yankewa, amma banda sangalalin hannun har zuwa kafada ba a yanke shi. To wannan duka yana daga cikin abin da su suke ganin in aka ce yanke iya tsintsiyar hannu to an saba wa nassin alqur'ani su a wurin su, tunda alqur'ani cewa ya hannu kawai, bai ce iya guri kaza ba. Suka ce tunda da yana son haka da sai ya faɗi iya nan kawai, sai ya ce iya alko, sai ya ce a yanke ilal ko, ko a yanke alko, kamar yadda Allah subhanahu wataala a wajen alwala ce faksilu aydiyakum wa faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, ya faɗi almirfaq shine gwiwar hannu. Ce to da nan ma sai ya faɗi iya ku'u, amma tunda bai faɗa ba suka ce ba za a yarda da wani bayani da ya fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba, su ba su yarda da shi ba. To shine malam ya ce wa hina idhin faqad yaquluna laysa fil qur'ani qatlul murtad. To in haka ne za su iya cewa alqur'ani ba kashe murtaddi. Su a wajen su duk wanda ya aikata kabira ai yayi kafirta, wanda ya kafirta kuma ya ridda, wanda ya aikata kafirci ya ridda. To ina kuma za su samu kashe murtad? Sai ba su yarda da shi ba, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbata yana cikin sahihaini, man baddala dinahu faqtuluhu, wanda duk ya canza addinin sa ku kashe shi. Kace to babu inda alqur'ani ya nuna cewa wanda yayi wani abu na kafirci a kashe shi, ko ya canza addinin sa a kashe shi. Qatlul murtad wannan hukunci ne daga cikin hukunce-hukuncen haddi da shari'ar musulunci ta zo da shi. Abu ne wanda yake tabbata bayan an gabatar da mai laifi gaban alkali kuma an bi duk matakai na tabbatar da laifin, sannan kuma an bijiran masa da tuba bai tuba ba. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku kashe shi. Man baddala dinahu ana nufin al-islam. Man baddala dinahu ay man baddala dinal islam faqtuluhu, saboda inna ad-dina inda Allah al-islam. Musulunci kadai shine addini a gurin Allah. To amma da za su kula cewa alqur'ani ya zo da wani hukunci mai kama da wannan, inda Allah yake cewa la illam yantahi almunafiquna والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. Allah ya ce idan munafukai ba su daina abin da suke yi ba na cin zarafin musulunci da musulmi, wallazina fi qulubihim marad, da masu cuta a cikin zukatansu, wal murjifuna fil Madinati, da waɗanda suke yaɗa jita-jita ta ƙarya don su kawo musulmi rashin zaman lafiya a cikin Madina, lanughriyannaka bihim, zanu tuna ka akan su, thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su samu damar zama a cikin, ba za a bar su zauna a cikin Madina ba tare da kai sai ɗan lokaci kankani. Allah ce mal'unina, ababan la'anta ne, ainama thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila, duk inda aka same su a kama su a kashe su mummunan kisa. Anan munafukai ne waɗanda suka bayyana munaficcin su a sarari, wato suka bayyana kafircin su a fili. Dan shi munafiki shine wanda yake ɓoye kafircin sa ya bayyana musulunci, shine munafiki. A zuciya yana kafiri amma a baki musulmi. To wannan a ka'ida a shari'a ta addinin musulunci ba yadda za a yi haka za a zauna da shi, ba za a kama shi a yi masa wani kisa ko a yi masa wani abu, duk da wataƙila ma za a gane munafikin ne, amma dai ba yadda za a yi da shi tunda bai bayyana kafircin ba. To amma a nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna cewa in suka bayyana munaficin nasu a zahiri har suka ɗauko hanyar cutar da musulmi, to a kama su a kashe su. Haka Alƙur'ani ya ce ukhidhu wa qutilu taqtila, a kama su a yi musu mummunan kisa. Shi yasa Al-Hasan al-Basri yake cewa arada al-munafiquna an yuzhiru ma fi qulubihim min an-nifaq fa aw'adahum Allah fi hadhihi al-aya fakatamu. Munafikai sun yi niyyar su bayyana munafircin su a fili, wato su fito da munafircin su daga zuciya, sai Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da su da wannan ayar, sai suka koma suka ɓoye munaficin nasu, ba su fito da shi ba. To kaga wannan yana nuna cewa idan mutum ya bayyana kafircinsa bayan yana da'awar musulunci, ya yi ridda, ya dawo yana yaƙar musulmi, to wannan shine hukuncinsa. Wasu suna danganta, wato suna ƙoƙarin su nuna cewa wannan hukunci da musulunci ya zo da shi ya saba wa da faɗar Allah la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, cewa la ikraha fid din, babu tilastawa a addini. Na'am, addini babu tilastawa, babu wanda aka yarda a tilasta shi ya karɓi addinin musulunci. Anta tukrihu nas hatta yakunu mu'minin, zaka tilasta wa mutane ne sun imani. Saka Allah subhanahu wataala bai ba wa annabinsa ma damar ya tilasta mana ba. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilasta musu ba. Abinda yake kanka shine ka isar da sako kawai, in alayka illa albalagh, isar da sako ne kawai akan ka. Amma ka tilasta ba wani sai ya zama musulmi, wannan ba a baka wannan hurumin ba. Haka babu wani wanda aka bashi hurumin tilasta wa mutane su zama musulmi, tunda shi musulunci shine miƙa wuya da so da ƙauna. Idan aka tilasta maka babu so ba ƙauna kenan, ya zama tilas kake yi, wanda kuma Allah ba zai karɓi wannan ba. Don abin da aka tilasta ka kai shi dan an tilasta ka, Allah ba zai karɓi wannan aikin ba. Don haka musuluncin da aka tilasta ka kai shi ba tare da kana so ba kana ƙauna, wannan ba zai zama musulunci a gurin Allah ba. To bambancin wanda bai shiga musulunci ba da wanda ya shiga musulunci ya fita. Shi wanda ya shiga musulunci, wanda shine ake maganar murtad, ba wai wanda bai shiga musulunci ba, wanda shi ya shiga musulunci kuma sai ya fita. Shi wanda ya shiga musulunci lokacin da ya ce ya yarda da musulunci, to ya ce ya yarda da dukkan hukunce-hukuncen da musulunci suka zo ya zo da shi, daga ciki har da hukuncin ridda. Musulunci ya zo da hukuncin ridda. Lokacin da ya ce ya musulunta, ya yarda da cewa in ya bar musuluncin ga hukuncin da za a yi masa, ya yarda.
Saboda haka kaga hukunta shi aka yi da abin da ya yarda da shi, da abin da ya yarda da shi, ba wani abu wanda da farko bai yarda da shi ba. Kamar wanda bai musulmi ba da ba bai yarda da musulunci, amma ya shiga musulunci to ya yarda da hukunce-hukuncen musulunci. Kamar ƙasashe ne da suke da dokokinsu, in baka shiga ƙasarsu ba, ba wanda zai kamo ka da ƙasar ka ya maka hukunci da dokar wata ƙasa. Amma da zarar ka karɓi biza ka shiga ƙasar, to dokar ƙasar kuma ta lazimce ka, baka da iko ka ce kai a ƙasar ku ba haka ake ba. In kai musu laifi, abin da dokar ƙasar su ta tanada shi za a yi maka hukunci da shi. Ba ruwansu da cewa kai ƙasar ka ta baka dama ka yi wannan abu, ba ka yi musu hujja da wannan ba. Ko za ka yi? Ba za ka yi ba. Ka shiga nan Nijar ka saba musu dokar su, suka tashi kama ka za su yi maka hukunci da dokar su ne. Ko da ko a Najeriya kuna kara zube abin da kuka dama kuke yi, su can za su hukunta ka da dokar su. Saboda haka ba za ka yi musu hujji da wani abu wanda yayin da ka shiga ƙasar, to in ba ka son a yi maka hukunci da dokar sai ka fita, kar ka shiga tun farko. Amma in kana ciki to za a yi maka hukunci. Saboda haka wanda ya shiga musulunci ya yarda da dokokin musulunci ne. Sannan wanda ya yarda ba wai magana ce ta kawai ya shiga addini ya fita ba, akwai wulaƙanta masu wannan aƙidar, akwai tozarta su da tozarta shari'arsu da tozarta addininsu, akwai tozarta su da tozarta shari'arsu da tozarta addininsu. Sannan baya ga wannan akwai ƙoƙarin sanya ma waɗanda suke cikin addinin shakka ta baba akan abin da suke kai na addini. Yayin da ka shiga da safe da yamma ka fita, to za a riƙa ganin cewa ai da ba dan kaga abin da zai sa ka fita din ba, ba za ka fita ba. Don haka abin da yake ciki ba mai kyau ba ne. Na ciki ka sa masa shakka, na waje kuma shi ma ka tsorata shi, ce a ga wani kuna ganin shi ya shiga amma ya fito. Wanda shine abin da Ahlul kitabi suka so suka shirya, wato makirci da suka shirya, alqur'ani ya tona musu asiri. Aminu billazi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Cewa ku yi imani da abin da aka saukar wa mu'minai da safe, da yamma kuma ku kafirta, wataƙila sa yi wa rubus su ma su dawo, wanda suka shiga su ma wataƙila sa fito daga ciki. To kaga akwai yaudarar mutanen da suke cikin musuluncin da cewa kai ka shiga ne ka tsinkayo abubuwa marasa kyau shi yasa ka fita. Wanda bai shiga ba kuma zai riƙa ganin cewa a da a ce abin da yake ciki mai kyau ne, wanda da ya shiga jiya da yau ba zai fita ba. To kaga duk wannan wani abu ne da ya kamata a sanya wata ukuba mai tsanani domin gudun kada a riƙa yi wa wato musulmi ta'adi da irin wannan. Sannan wanda ya fito karara ya nuna laifinsa ne cikin jama'a. Yanzu munafiki da yake da aƙidar kafirci amma a zuciyarsa bai fito cikin jama'a yana bayyana ta ba, musulunci bai yadda ka taɓa shi ba saboda kawai yana munafiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kashe wani munafiki ba kawai kawai saboda shi munafiki ne, duk da cewa Allah subhanahu wataala ya sanar da shi wasu daga cikin su ya san su, amma wannan bai sa shi ya ɗau matakin kisa ba saboda ba su fito suna munaficin, wato suna bayyana kafircin bainar jama'a ba. Saɓanin wanda ya fito yana yin abin cikin jama'a, kaga wannan yana yin wani abu ne da zai cutar da al'umma, saboda haka ya cancanci a yi masa uquba. Sannan kuma akwai isha'atul fawda, akwai yada wato rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Idan ya zanto wasu za a ba su dama su riƙa fitowa suna cin zarafin addinin da al'umma ta yarda da shi, su zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su zarafin Alqur'ani, su ɗauki Alqur'ani su sanya a cikin ba haya, ko su kira Annabi sallallahu alaihi wasallam bainar jama'a su zage shi, kaga ai babu ta yadda za a zauna lafiya. Saboda haka a sanya uquba mai tsanani ga wanda zai iya yin wannan, shi zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma, dan a yanke wannan abin nan. Sannan akwai cin amana, akwai cin amana wanda mun sani cewa ko a constitution na ƙasashe duk wanda aka kama shi da cin amanar ƙasa ana yi masa hukuncin kisa ne. Wannan wani tsari ne na mutane su a su suka tsara kayansu, sai aka kama ka da laifin ka ci amanar wannan tsarin da mutane duk suka yarda da su a matsayin shi ne abin da zai haɗa kan ƙasarsu, sai aka ce to a kashe mutum saboda wannan.
To amma shi tsarin Allah da ya yi, da ya tsara wa mutane, shi kuma in yayi haka sai a ce yayi laifi. Ba na jin akwai wata ƙasa da ake kama ta da ake sukanta da cewa ta kashe wani dan ya ci amanar ƙasarta. Ba wanda ake zagi akan haka. Amma shi musulunci da ya tsara kansa, wanda shine addini da yake sama da kowane addini, ya tsara kansa a haka, shi kuma in yayi hukunci ga 'ya'yansa waɗanda suka ci amana, shi kuma sai a ga cewa yayi ba daidai ba. To kaga anan akwai alkailu bi mikyalai, yana awo ne da ma'auni biyu. Idan abin ya shafi wani ɓangare ya shiru, in abin ya shafi wani ɓangare kuma ya yi abin nan, ya yi magana. Sannan shi hukuncin ridda ba mutane ɗaiɗaiku ne suke zartar da shi ba, ko suke yanke wa mutum hukuncin ya yi ridda. Mutum wato in ya yi ridda ana kama shi ne a kai shi gaban alkali, gaban kotu, a kotu. Kotu ta yi bincike akan abin da ake tuhumarsa da shi, a tabbatar ko shi ya yi ikirari a gaban kotu. Sannan da yawa daga cikin malamai sun ce za a bijiran masa da musulunci, ya dawo musulunci, a bashi kwana 3, a nuna masa cewa abin da ya kafirci ne, amma ya tuba ya dawo musulunci. Sai ya yi kwana 3 ana zuwa ana masa wa'azi safe da yamma, yana dagewa akan abin da yake, sannan a yi masa hukuncin. Ba haka kawai da zarar an tuhumi da wani cewa ya yi aikin ridda ba shikenan kuma mutane sai a hau kansa. Wannan baya daga cikin tsarin addinin musulunci. In da haka abin yake, to da shikenan mutane sai su ta kashe junansu. In an yi magana ce ai ridda yayi, kawai shikenan sai a farma wanda da duka a kashe shi. In an ce sai a ce ai yayi ridda. Mutane ba sa hukunci da ridda. Ko da mutum yayi abin da ka tabbata riddan ce, sai dai ɗauke shi zuwa ga alƙali. Tana yiwa wani abin da yayi kai ne a wajen kai ke ridda, amma in aka bincika a karatu sai a ga ba riddan bace, kai ka bashi hukuncin ridda. Yanzu akwai wanda aka kashe a Sokoto saboda ya ce ba a cewa dan annabi. Kawai wasu mahaukata suka kashe shi, wai ya zagi annabi. Ya ce kuma wanda shi ne mai tauhidin. To so kawai saboda me? Saboda in aka saki abin irin wannan za ta faru. Wata magana ce mutum zai yi wadda magana ce ta ilimi, tana na rubuce, kuma wani abu ne da shi watakila ma shi ne ya yi daidai, wani abin kuma watakila su da baka ne, wani abin kuma ba haka ya so faɗa ba, amma saboda rashin iya magana sai ya faɗa abin da bai dace faɗa ba. To duk wannan aka je gaban kotu abubuwa za su bayyana yadda suke. Shi yasa shi hukuncin ridda ba mutane ne suke yin sa ba. Saboda haka baya halatta kawai a auka wani a ce yayi ridda a kashe shi. To shine mala yace faqad yakunu al-murtaddu indahum naw'aini. To khawarij duk wanda bai yarda da tafiyar su ba kashe shi suke yi. Wannan shine aqidar khawarij, duk wanda bai yarda da tafiyar su ba kashe shi suke kawai. To kuma sun ce su ba su yarda da hukuncin murtaddi ba, babu shi alqur'ani. To ya aka yi kenan suke kashe? To shine Ibnu Taymiyya ce to tayu murtaddin iri biyu ne a gurin su, akwai wanda za su kashe, akwai wanda kuma su abin nan ba. Wa aqwalul khawarij inma arafnaha min naqli an-nas anhum. Maganganu da aqidu na khawarijawa, inji Ibnu Taymiyya yace mun san su ne ta hanyar ruwayar da mutane suka yi, cirowar da mutane suka yi daga wajensu. Lam naqif lahum ala kitabin musannafin, ba mu ga wani littafi rubutacce na wani ba khawarij ba, ba khawariji. Ina maganar khawarij har zuwa lokacin sa ba su da wasu littattafai da za a ce wannan littafin wani ne ba khawarij ya rubuta shi. Wala Allah wannan yana komawa ne zuwa ga cewa asalin tafiyar tafiya ce ta jahilai. Tafiya ce ta jahilai, tafiya ta jahilai ko za ba ka samu littafi ba. Yanzu yan kala kato ka taɓa ganin littafin kala kato? To ya za a ɗan kala kato ya littafi? Ya ce ba littafi sai alƙur'ani kawai. To saboda haka su ma haka suka taso da farkon su, duk yawancin su mutanen ƙauyuka ne waɗanda suka shiga musulunci ko iyayen suka shiga musulunci, daga baya suka shigo suka ɗauki makami ake ta faɗa da su. Don haka ba su da wasu littattafai rubutattu. Daga baya baya ne irin ibadiyya irin na zamani suna ce suna da rubuce-rubuce. Amma al-khawarij ne waɗancan da aka sani na asali, sai dai kutubul maqalat, Littattafan da suke hikaito maganganun aƙidu na ƙungiyoyi, su ce to Khawarij suna cewa kaza, Khawarij suna cewa kaza, amma ba a samu wannan a rubuce a wajensu ba. Kama waqafna ala kutubil mu'tazila, kamar yadda muka samu littattafan mu'tazila, su mu'tazila kam suna littattafai suna nan da yawa, nan ake ciro maganganunsu, ake samo maganganunsu, kamar littafin Alqadi Abdul Jabbar Sharh Usul al-Khamsa, kamar littafin Al-Kashaf na Zamakhshari. Kaga babban mu'tazili ne, yana da littafin tafsiri guda wanda yana hannun musulmi ana karantawa. Warrafida, da shi'a rafidawa, su ma kaga suna littafai kaya guda. Saboda haka su ma suna da inda zaka je ka karanto ka ga aƙidunsu, ka ga maganganunsu, suna rubuce-rubuce. Wazaidiyya, da shi'ar Zaidiyya, shi'ar mabiya Zaid ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, da aka fi sani da Az-Zaidiyya, wanda su ne shi'ar Yaman, su ne shi'ar Yaman. Su ma suna da littattafai, su Shaukani, su San'ani, duk da Zaidiyya ne kafin su abin nan, su al-Muqbili mai littafin abin nan Itharul Haqqi ala al-Mashayikh, yake fi Ithar al-Haqqi ala al-Mashayikh, ka riƙe sunansa? A ba shi ba. To kaga waɗannan duka Zaidiya ne. So abin nan Ibn al-Wazir, littafin al-Awasim wal Qawasim, al-Awasim min al-Qawasim. To duk waɗannan kaga Zaidiya ne, waɗanda kuma duk suna da rubuce-rubuce saɓanin waɗancan. Sannan al-Karramiyya, su ma mabiya aƙidar Karramiyya, mabiya Muhammad ibn Karram as-Sijistani, su ma suna da littattafansu waɗanda ake samun aƙidunsu a ciki. Yawanci aƙidarsu tana, wato suna da irja'i a ciki, iman suna da tashbihi a sifat, suna da tashbihi, guluwu fi tashbihi Allah, tashbihi sifati bi makhluqatihi ko bil makhluq. Hakanan al-ash'ariyya, asha'ira ko al-ash'ariyya, wanda shine sunan da yake zuwa a littafai da dacen al-asha'ira daga bayan ake, amma sunan su a littattafai al-ash'ariyya zaka gani. Al-ash'ariyya waɗanda suke danganta kansu ga Abul Hasan, wanda mun yi magana a kansa, Abul Hasan al-Ash'ari. To su ma kaga duk suna da littattafai ga sunan su al-Juwayni, Abul Ma'ali, su Abu Hamid al-Ghazali, su abin nan Ibn Fawrak, sauransu. Hakanan wasalimiyya, da wato ɗariƙar salimiyya ko firƙa ƙungiyar salimiyya. Salimiyya su ne mabiyan wani daga cikin waɗanda aka yi a baya can, wanda ake kira Abu Abdullah Muhammad ibn Salim. Ana jingina su ne zuwa gare shi, zuwa ga shi Muhammad ibn Salim al-Basri da kuma ɗansa Ahmad ibn Muhammad ibn Salim al-Basri. Ana danganta wannan ɗariƙa zuwa gare su. Ta ma wata hanya ce ta wasu masu bin wata aƙida waɗanda suna wato suna da guluwi wajen isbati. Domin suna cewa Allah subhanahu wataala yana magana da harafi da sauti kamar yadda Ahlus sunna suke faɗa, amma su abinda suke cewa yana magana da harafi da sauti, amma wani harafi baya riga wani harafi, duk tare suke. Sai ake ce musu al-iktiraniya. Kamar yadda suka ce bismillahir rahmanir rahim, kaga ai ba tana riga sin, tana riga mim. To su a gun su Allah yana magana amma wani harafi ba riga wani. Wannan littafin Qutul Qulub, Abu Talib al-Makki yana daga cikin waɗanda ake danganta su zuwa ga wannan hanyar. Suna da tasawuf su ma a cikinsu. Akwai Al-Hasan ibn Ali al-Ahwazi, Abu Al-Hasan ibn Zaghuni, suna daga cikin mabiya wannan hanyar ta Salimiya. To su ma suna da littattafai, suna da malamai da suka yi rubuce-rubuce.
Haka ana danganta su, ana samun maganganunsu a cikin littattafansu. Wa ahlil madahib al-arba'a, haka nan mabiya mazhabobin nan guda huɗu, al-hanafiyya wal malikiyya, shafi'iyya wal hanbaliyya. Kowace mazhaba tana da rubuce-rubucenta da ta yi, inda ake ga maganganun kowace mazhaba, inda ta sa gaba da irin fahimtar da ta yi. Haka nan wal zahiriyya, da mazhabar zahiriyya ce mazhabar Dawud ibn Ali al-Zahiri, da mafi shaharar cikin malamansu shine Ibn Hazm, al-Andalusi ko al-Qurtubi. To duk waɗannan suna da littattafai waɗanda in kana so ka ga ra'ayin ɗaya daga cikin waɗannan mutane sai ka koma littattafansu. Wa mazahibi ahli al-hadith, sannan da mazhabobi na ahli al-hadith waɗanda ba su danganta zuwa ga wata mazhaba guda ɗaya ba, irin su Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, su Nasa'i, sauransu, su ma su Ibn Khuzaimah, duk zaka samu maganganunsu a cikin littattafansu. Haka nan wal falasifa, da falasifa, malaman falsafa waɗanda suke dangantuwa zuwa ga falsafa ta mutanen Girkawa, mutanen Yunan, mutanen Greeks. Su ma littattafansu suna nan ana karantawa, kuma duk mai so ya ga irin ra'ayoyinsu zai koma ga littattafansu. Haka nan as-sufiyya, sufaye, su ma suna da littattafansu, da duk kowace ɗariƙa tana da littattafanta. Wa nahwi ha'ula'i, da ire-iren waɗannan. Wa qad busita al-kalamu ala tafsil al-qawli fi aqwali ha'ula'i fi ghairi hadha al-mawdi. Ce duka waɗannan an yi bayanin maganganunsu a wasu wurare ba a nan ba. Abinda Ibn Taymiyyah yake cewa, wato ga wanda yake bincike akan ya san ra'ayin wasu mutane ko aƙidar su, to ya koma ga littattafansu daga in akwai shi wanda ya assasa tafiyar yana littafi, a faro da kan littafansa, littafan almajiransa, da littafan manyan mabiyansa waɗanda suka fahimci tafarkin nasa sosai, suka yi rubuce-rubuce a kai. To ta nan ake gano maganganun kowace irin tafiya. Amma su khawarij, saboda tafiyar su tafiya ce ta ƙauyanci tun a karan farko da jahilci, shi yasa su ba su da wasu littattafai ma har da za a samu a karanta, sai dai kawai a ji abin da aka ji daga bakin su. Shi yasa za ka ga wato ɗan ƙalaƙato yake da wuyar sha'ani wajen tattauna, saboda shi baya da wani usul na ilimi. Yanzu yana iya magana kafin a jima can ya sake wata, yanzu yana iya wani hukunci in an jima kuma ya sake wani. Sannan tunda ba wata ƙa'ida ba ce guda ɗaya ake tafiya a kanta, ɗan ƙalaƙatan Kano ba daidai yake ɗan ƙalaƙatan Katsina ba, ba daidai yake ɗan ƙalaƙatan Jigawa ba, kowane ɗan ƙalaƙato da ƙalaƙatan. Saboda ka ba wani littafi da zaka ja masa ka ce gashi a nan malamin ku ya rubuta ya ce, sai zage shi. To magana ce ta jahilci tsagwaransa, magana ce ta jahilci zalla, amma da alƙur'ani zalla, jahilci zalla. To shine Ibn Taymiyyah a nan yake cewa to duk waɗannan hanyoyi duk suna da littafan da ake iya gane inda suka sa gaba, amma banda khawarij su babu wasu da wasu littattafai da zaka gani da ya ce sai dai abin da kawai aka ji suna faɗa, sai abin da ka gani a social media, wannan ɗan ƙalaƙatan ya faɗa an tsiye wannan, shi kuma ya faɗi nashi, to wannan ne zaka yi ta bayani abin da duk da cewa 'yan alƙur'ani na Indiya da Pakistan su sun yi rubuce-rubuce, suna da rubuce-rubuce da yawa, kuma an karanta rubuce-rubucen su, da yake su sun ɗan fi na nan namu wayewa kaɗan, nan namu 'yan dagaji da 100%. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.